A cikin musulunci, abin da ya sa muke so mu yi wannan bayanin, ya kamata mu yi shi ne, zai yiwu ya zamanto ina da dalilai da waɗansu ba su da shi ‘yan uwanmu, ko kuma waɗansu suna da dalilai da ni ba da shi. Amma hakan ba zai yiwu ba sai an tattara abubuwan da ya shafi matsalar an faɗa kafin a san illan inda yake, ko ba haka ba? Don ba zai yiwu in ce ni na san komai ba, ba zai yi kuma wani ya ce shi ma ya san komai ba. Kuma wannan ina faɗan hakan ne bayan na tabbatar da dalilai na sun inganta, ba wai bayan na samu akasi ko ajizi game da ƙaddamar da waɗansu dalilai ba. Ina so kowa ya fahimci abin da nake so in faɗa a cikin nan, saboda mu gane ina za mu kai, ina za mu fara. Shi azaban kabari abu ne wanda ya tabbata a cikin nassin Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma mun yi imani da shi. Wannan shine mazhaba ta Ahlus sunna wal jama'a. Malamai magabata sun yi ittifaqi, sun tafi akan haka. Allah madaukakin sarki, ayoyi da suke ba mu dalilin tabbacin wannan azaba ta kabari suna nan da yawa a cikin nassin Alqur'ani, a cikin nusus na Alqur'ani. Amma za mu ɗauki wayansu ayoyi guda uku zuwa huɗu, sai mu dawo da wayansu hadisai mu yi bayani su, sai mu kawo maganganun malamai da suka yi magana akan wayannan ayoyi da hadisan, sai kuma mu tabbatar da dalilai daga cikin ainihin wayannan ayoyin ta ya za mu fahimci akwai azaban kabari cikin wayannan hadisan, me illan su da za su tabbatar cewa hadisan ba za a dogara da su wurin tabbatar da azaban kabari ba. Kaga wayannan duk matsala ce ta ilimi, ya kuma buƙaci a warware shi ta hanyar ilimi, ba ta hanyar zage-zage ba, ba kuma ta hanyar a nuna adawa tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa ba. Kowa ina so ya nutsu ya kuma saurari abin da za mu faɗa daga farkonsa zuwa ƙarshensa, domin zai yiwu in karanta maka aya, mai yiwa baka ji abin da bayanin da zan yi akan ayan ba, sai ka je kuma ka ce ai inda ayan nan haka yake nufi take nufi, to me ma'anar hakan? Wayannan duk zai yiwu ya faru, amma in ka saurari bayani yadda ya kamata, insha Allah za a samu mafita. Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Na san kuma hudud, ma'ana maganganu da wayansu malamai suka yi a cikin magabata akan wayannan ayoyi na cewa baya nuna ko ba suwa nuna tabbacin azaban kabari. Na san da wayannan maganganu, kuma na san maganganun da malamai da suka tabbatar, kuma na san dalilai da za su tabbatar da ingancin malamai da suka tabbatar da azaban kabari dangane da wayannan ayoyi. Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madina maradu 'ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Allah madaukakin sarki yake ce mana yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wayannan su ne ayoyi da suka tabbatar mana azaban kabari, kuma da fahimtar magabata, kuma da kuma madogara hadisai wayanda suka inganta a babin wannan aya. Hadisai da suka zo ingantattu akan azaban kabari an samo kusan daga gurin sahabbai kusan 40. Hadisai an samo daga sahabbai kusan 40, kuma yawancinsu sun inganta. Daga cikin sahabbai da aka samo wayannan hadisan, kafin mu zo kan hadisan, akwai Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, da Ummu Salama, Ummu Habiba, Maimuna, Ibn Abbas, Abu Huraira, da Anas ibn Malik, da Auf ibn Malik, da Zaid ibn Arqam, da Abdullah ibn Umar, da kuma Zaid ibn Thabit, da Abu Sa'id Al-Khudri, da Al-Bara ibn Azib, da Abu Ayyub Al-Ansari, da Umar Ibn Al-Khattab, da Usman Ibn Affan, da Ali ibn Abi Talib, da Abu Bakr, da Al-Miqdam ibn Ma'ad Yakriba, da kuma Abdurrahman ibn Abasa.
Da Salman al-Farisi da kuma Ibn Mas'ud da Ibn Amr da kuma Mu'adh ibn Jabal da Ummu Khalid da Abu Sufyan da Qais al-Jizani da Ubay ibn Ka'ab da Ummu Bashir da Asma bint Abi Bakr Siddiq da Wasila ibn Asqa da Abu Umama al-Bahili da kuma Jabir ibn Abdullah al-Bajali da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wayannan duk sahabbai ne guda 40 sun tabbatar da azaban kabari a cikin hadisai, yawancinsu suna cikin ingantattun littattafai na musulunci. To shi Bukhari ne ya rawaito hadisan nan daga babi daban-daban. Misali, a cikin Kitabul Adhan, in ka shigo cikin babu du'a qabla salam, a cikin kuma Kitabul Kusuf, in ka shigo cikin babu ta'awudi min azabil qabri, a cikin kuma babu salatul kusufi daga Bara ibn Azib, a cikin kuma Kitabul Janaiz, babu ma ja'a fi azabil qabri, a cikin kuma an Aisha aka rawaito, a cikin kuma aka rawaito hadisin azaban kabari, har ma Aisha take rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa azabul qabri haqqun. A cikin wannan babin an rawaito daga Asma binti Abi Bakr Siddiq. A cikin wannan babin an rawaito daga Anas bin Malik da ƙarin cewa munafiki za a yi masa duka a cikin kabari da ainihin ƙarfe, kuma har ihun da zai yi dukkan halittun Allah za su ji wannan ihun, face ɗan adam shine ko aljanu su ne mutanen da ba za su ji ihun nan ba. A cikin Kitabul Janaiz, babu ta'awuzi min azabil qabri daga Bara ibn Azib da kuma Ibn Khalid ibn Sa'ad da Abu Huraira. A cikin kuma Kitabul Janaiz din, babu azabil qabri min al-ghibati wal bawl daga Abdullah ibn Abbas, hadisin da yake cewa marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi qabrayn yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin, amma ahaduhuma fa kana la yastatir min al-bawl wa amma al-akhar fa kana yamshi bayna an-nas bin namima. Haka kuma hadisin da yake cewa a'udhu bika min azabil qabri. A cikin wannan babin an rawaito kuma daga Anas ibn Malik. A cikin kuma wannan babin, a cikin Kitabut Tafsir, an sake kuma rawaito a cikin tafsirin Suratul Nahl daga Anas ibn Malik. A cikin kuma Kitabut Da'awat, babu ta'awudh min azabil qabri daga Ummu Khalid da kuma Sa'ad da kuma Aisha ummul mu'minin. A cikin kuma babu at-ta'awudh min fitnatil mahya wal mamat daga Anas ibn Malik. A cikin babu ta'awudh min al-ma'thami wal maghrami daga Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Kuma a cikin babu ta'awudh min al-bukhli daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. A cikin kuma babu al-isti'adha min ardh al-umri daga Mus'ab, daga mahaifinsa, daga Aisha kuma. A cikin kuma babu isti'adha min fitnatil ghina daga Aisha. A cikin kuma babu ta'awudh min fitnatil faqri har yanzu daga Aisha. A cikin kuma babu ta'awudh min fitnatil dunya har yanzu daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. To adadin mutanen da suka rawaito hadisan azaban kabari daga a cikin Sahih Bukhari mutane takwas ne: Aisha, Bara ibn Azib, Asma, Anas ibn Malik da kuma Ibn Khalid da Abu Huraira da Abu Sa'id da Abdullah ibn Abbas. Wannan su ne sahabbai da aka suka rawaito hadisin azaban kabari a cikin Sahih Bukhari, kafin mu zo kan bayanin su. To a cikin kuma Sahih Imam Muslim, in ka shigo cikin Kitabul Masajid daga Abu Huraira da Anas da Ibn Abbas, a cikin Kitabul Kusuf daga Aisha, a cikin Janaiz daga Auf ibn Malik, a cikin Ad-Dhikr wa Tauba daga Aisha da Anas da Zaid ibn Arqam da Ibn Mas'ud da Abi Huraira. Haka kuma a cikin Kitabul Janna daga Abdullah ibn Umar da Zaid ibn Thabit da Anas da Abi Ayyub da Bara ibn Azib da Umar da Abu Talha al-Ansari. Haka kuma abin nan adadin dai mutane sahabbai da suka rawaito azaban kabari a cikin Sahih Imam Muslim su mutum 11 ne: Aisha, Abu Huraira, Ibn Abbas, Auf bin Malik, Anas bin Malik, Zaid bin Arqam, Ibn Mas'ud, Umar, Abu Talha, Bara ibn Azib, Abu Ayyub al-Ansari. In ka shigo cikin Abu Dawud, Kitabu Salah, babu du'a fiha daga Aisha, babu ma yaqulu ba'da tashahhudi daga Abdullah ibn Abbas da Aisha, babu witri daga Kitabul Witri, babu isti'azati daga Sayyidina Umar da Ibn Abbas. In ka shigo cikin Kitabul Adabi, babu ma yaqulu idza asbaha daga Abi Bakra. To adadin dai mutane da suka rawaito azaban kabari a cikin Sunan Abi Dawud mutane uku ne: Aisha, Ibn Abbas, Abdullahi, Umar ibn Khattab. To kuma ga Sunan Tirmidhi, in an shigo cikin Kitabul Janaiz, babu ma ja'a fi azabil qabri, ya ambaci hadisai na Abi Huraira yake cewa idza qubira ahadukum atahu malakan. A ƙarshen hadisin dai yace Abu Huraira ya rawaito cewa yuqalu lil ardi ta'imi alayhi fatantahimu alayhi fatahtalifu fihi adla'uhu fala yazalu fiha mu'adhaban hatta yab'athahu Allah min madja'ihi dhalik. To da al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, sai ya ce ai hadisin nan ba shi kadai Abu Huraira ya rawaito ba. A babin tabbatar da azaban kabari an rawaito hadisai daga Sayyidina Ali, Zaid ibn Sabit da Ibn Abbas da Bara ibn Azib da Abu Ayyub al-Ansari da Anas da kuma Jabir da Aisha da Abi Sa'id. Sai al-Imam Tirmidhi yake cewa kulluhum, gaba ɗayan su, rawaw عن النبي صلى الله عليه وسلم في عذاب القبر. Dukkan su sun rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tabbacin azaban kabari. To an ka shigo cikin kitabun tafsir, suratul Takasur, an rawaito daga Sayyidina Ali. Kitabud da'awat, an rawaito daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Kuma haka kuma Ibn Majah.